يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج عن المسلمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج عن المسلمين. أجب دعانا يا مولانا، أجب دعانا يا مولانا، أجب دعانا يا مولانا، أجب دعانا يا الله. To, an samu wannan. To, jazakumullahu khairan. To, suna su kenan al-mu'id da al-muhkam da al-jami', jami' ne na tattauna wannan wani ne. Yayi. To, jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Wannan aji su na sai dai a kula ba ko a kai su mota saboda kai su mota. Eh, haka ne, saboda takhriji ne, takhriji ya eh. Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. آمين آمين. كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. لا إله إلا الله الواحد القهار، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أمسينا وأمسى الملك لله، والكمال والسلطان والقدرة. أمسينا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص ودين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وملة أبينا إبراهيم صلى الله عليه وسلم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم إنا نسألك خير هذا المساء وخير ما فيه، ونعوذ بك من شره وشر ما فيه، ونعوذ بك أن نشتري فيه سوءا أو نجره إلى مسلم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، وبالقرآن حاكما وإماما. بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kafin mu fara karatu, tambihatu guda biyu ga lajinar da take wannan tsare-tsare, jazakallahu khairan. Wannan saboda yanzu rubutu ne zan dinga yiwa, to ta yi ƙoƙarin a samu standard wadda ba za a sa ta nan ba. Akwai da ake sa daga gefe a zuru kan taka saboda a samu filin aji littafi ɗin. Na ɗaya kenan. Na biyu, a wajen kula da alfarmar mata, a yi ƙoƙarin da a daɗa kula da wannan doka ta rashin gwamutsar mata. Duk abin da za a yi zama a dinga yi daga nan kudu da yamma da masallaci, kuma arewa sai a bar shi saboda mata da suke zuwa, musamman ga karatun Allah su yau ne za mu yi da yamma, sauran ranaku zai zama insha Allah daga daddare. Ko da ana ta samun korafin yan uwa kan lokacin, to amma dai mu kyalewa yanayi, mu kyalewa yanayi ya hukunta yadda Allah. Ni dai na fi ganin mu tafi da shi a tsarin waɗanda suke ta wannan wahala, sun kashe kuɗinsu masu yawa don karatun ya shiga kunnuwan jama'a. To wannan shi na kalla, na gaba hikimar kuma a ta datse shi don ku kun zo nan kuna ji ko kuna da memory ana tura muku sai kuke ganin saukin abu. Amma can wani in an datse shi kenan har abada ba zai ji raguwar ba, kuma zai zama na abtari zai dinga jinsa, abtari zai ji. In an yi na yau awa 2 an sa masa awa 1, gobe an cire wannan raguwar awar an ɗora na washe gari, to haka zai ta tafiya. Sai nake gaba hikima ya tafi a haka, ko kuma a dinga maimaita ya zama sai mun yi karatu da kwana kaza kafin a zo kansa, sai ku kafin watan ya fita mun ba wa karatun da ake sawa a can rata ta wajen 10 kaza, sai mun yi karatu na 10 sannan zai fita a can. To kafin watan ya kare kuma sai ku ga kafin a zo kan karatun watan ya kare, sai zama duk karatun da bai shiga ba waɗanda ba su ji ba shi kenan sun rasa. Wannan shi na kalla, na ga ai maslahatin da muna da lokaci, inna laka fin nahari sabhan dawila. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da tafsirin nan jama'a bayan watan azumi. To kun ga lokacin tunda ba maganar sawa ake a radio ba, in awa 3 ne ma sai mu yi. Allah ya datar da mu. A'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa bi sultanihi al-qadim as-sami' al-alim min ash-shaytanir la'in ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر باسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن أملا وإنا لجاعلون ما عليها سعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذا والفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'alni min khadamati kitabika al-aziz al-munazzal واشرح بمعرفة حقائقه صدري ويسر لي ببركته أمري وأطلق بمحكم حكمه عقدة لساني يفقه ويتدبر قولي واجعل اللهم جميع ما سأكتبه في هذا التفسير المبارك جوف الفرح الجامع لأشتات تفاسير سكان الثرى حجة لي يوم ألقاك يا إلهي وسيدي ولا تجعله حجة علي يا رب العالمين. أنت ربي وأنت وحدك اللهم حسبي وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولك الحمد في الأولى والآخرة غفرانك ربنا وإليك المصير. Jama'a, wannan ita ce rana ta farko ta tarihi wadda muka haɗu a wannan cibiya mai albarka, Mujamma'u Ashabil Kafi war Raqi, a cikin wannan masallaci mai albarka, Jami'u Sheikh Muhammadin Nasir rahimahullah, domin fara gabatar da majalisi na farko na tafsirin Alƙur'ani wanda wannan cibiya a ƙarƙashin wannan makaranta za ta ci gaba da gabatarwa a tsawon waɗannan kwanuka masu albarka na Shawwal da wanda za su shigo in Allah da na Ramadan. Wannan rana ce ta tarihi babba wadda Sha'aban, afwan, a cikin Sha'aban muke yanzu kuma dab da shiga Ramadan insha Allah. Rana ce ta tarihi babba jama'a. Muna fatan Allah ya mana arziki yadda ya mana arzikin ganin farawar, ya mana arzikin ganin karewar. Da yawa sun ci burinsu ga wannan rana ba a rubuta musu ita ba. Bil akhassi babbar waliyar Allah dattijuwar kirki Sayyida Zinatuddin Hafsa bint Abdus Samad rahmatullahi ta'ala alaiha. Wannan babbar baiwar Allah ta taɓa yi min magana, ta ce malam sarki wai shi tafsirin nan me yasa ba za ka yi ba ne? Kullum sai in ji ana ta magana. Wannan fahimci ma wasu ne suka yi mata magana ta yi min daga sigar da ta yi min magana, ta ce don me yasa ba za ka yi wa al'ummar musulmi wannan tafsiri ba da suke ta san kai? Allahu akbar. Sai nake cewa da ita, baba, wallahi Allah shi ne shaida na fi su san na yi tafsirin nan, amma kimin addu'a Ubangiji ya yassare min, ya huwace min lokaci da dama da zan fara. Saboda me wannan tafsiri su akwai yadda suke son in yi shi, ni kuma akwai yadda na tsara zan yi shi. To tsarin da na shata zan yi wannan tafsiri a kai yana buƙatar lokaci, yana buƙatar fursa da dama, kuma na roƙon kimin addu'a Allah ya huwace mu. Ta ce to Allah ya huwace maka. To gashi yau Allah ya amsa addu'ar bayan wafatinta da shekara 2. A wata mai kamawa Allah ya yi mata ajali cikin azumin Ramadan ta ragashiran Juma'a. Ta so ta gani domin ita da kanta take min maganar a fara. To amma annabi ya tabbata mana sallallahu alaihi wasallam yanzu tana ganin duk abin da ake ganin da yafi wannan, domin daga ganin yaƙini Da idan yaƙini yanzu take ganin mu, kuma take ganin amsuwar addu'ar da temu cewa in fara tafsirin nan da jama'a suke so a yi musu. Allah ya mata rahma, Allah ya ƙara mata kusanci da ma'aiki. Wannan tafsiri da zan yi, jama'a, na sani cewa Maulana Amirul Jaish rahimahullah ya rubuta tafsirai biyu, ɗaya da Hausa an buga shi, ɗaya da Larabci shi ne kuma ba a buga ba. Abinda ban tabbata ba ya kammala ko bai kammala ba. To idan ya kammala ya gama? To alhamdulillah. To kaga na samu karuwa yanzu. Malam Abdulkadir ya ce mun ya kammala, buga ne ba ba kawai. Allah ba da ikon bugawa. To wannan da zan rubuta Jawful Fara zai zama gaba ɗayansa ko mujalladi nawa ya zo ta'aliki ne kan wanda malami. Dama na so idan bai kammala ba ya zama in na rubuta ya takmila ce. To amma yanzu tunda malam ya kammala sai ya zama ta'alika, domin in ƙila fiya bi husni dhanni ma raqa wa mawjatun ana min amwaji man asqa. Abin duk da za mu yi a wannan gun, a gunsa na koyi shi da dukkan fununin da mai tafsiri yake buƙata. Allah ya saka masa da alkhairi. Ya ci wahala ƙwarai wajen ganin ya ƙyanƙyashe waɗanda za su iya ci gaba da yi wannan addini hidima. To ina gode Allah in zama daga cikin waɗanda ba zan ji kunya idan mun haɗu da shi ba a lahira akan abin da ya ɗora da wanda yake son mu ɗora, abin da ya gina da wanda ya raine mu don mu ɗora. Wannan shine aikin da ya roƙi Allah ya ba shi waɗanda za su taya shi ya ci gaba da yi. Allah ka fushe mu jin kunyar wannan dattijo a ranar da Allah zai tashi bayi don yi musu hisabi. Dalilin da ya sa na ɗau lokaci ban yi tafsiri ba, tare da mutane suna ta matsa a yi. Akwai wani abu da malaman usulu da usulul fiqi da usulul asari da usulul hadis da usulul tafsir dukkansu sun haɗu akan wata ƙa'ida guda huɗu. Duk sadda za ka yi talifi wanda an riga yi ka da yinsa, to dole ya zam ya haɗa abu huɗu, ko ɗaya daga cikin hudun alal aƙalli, ko shashin wato hudun, ko dukansu ko shashi. Suka ce idan a talifi bai samu ɗayan hudun nan ba, ba shi da amfani. Wannan shine ku tara hankali ku ji abin da ya sa na daɗe ban yi tafsiri ba. Abubuwan nan huɗu ba ƙananan abubuwa ne masu wuya ba, wuyarsu ta isa. Cewa kuka yi ne tafsiri, to tafsirin nan rubutu ne da an riga ni yinsa. In rubutun zan yi, in kara zuba zan yi shi shafawiyan yadda ake yi a ƙasar Hausa, shi ma an riga ni, ana kuma kan yi, dubban dubata suna yi. To amma ni ba na son ya zama kawai karazibi in zo a taru kamar wa'azin turmi a watsi. Na fi son in yi a rubuce, sadda ba zai ma fara tasiri ba sai sadda ba ni. Man allafa faqadista dafa ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Sun ce dole idan mutum zai talifi la'akari da ɗan abu huɗu. Abinda za ka rubuta nan matsayinsa game da abinda aka rubuta gabanka, in har an riga ka yin rubutu. Shine na ɗaya, Ko a samu ƙari kan abin da aka rubuta, wani abu ne ya tawaye kake son ka cika shi, shi ne abu na ɗaya da ke ja a talifi. Ko kuma wani abu ne da aka rubuta shi kake son ka fito da ma'anarsa tafi bayyana akan wacce aka rubuta, ba ƙari ba ne, ƙara bayani ne. Na biyu kenan. Na uku, ko wani abu ne da aka rubuta mai ƙarancin amfani kake son ka tace saboda rage wa mutane ƙosawa su karanta cikin marmari, ka iftisarin asalin domin masu karatu su samu sauƙin fahimta. Shi ma wannan na cikin dalilan da suke ake kyautata yin talifi don su. Ko kuma na huɗu, ya zama na ma abin babu shi za ka kawo shi, ba ƙari za ka yi ba, ba sharhi za ka yi ba, ba ragewa za ka yi ba, sabo za ka kawo. Waɗannan hudun idan babu su a talifi, malamai suka ce bai da wani amfani. Yanzu misali an ce in tafsiri, kawai zai na ɗauko Jalalaini na zo na buɗe. To ai ba hikimar ai ta damuna in yi tafsiri, domin me? Ana ta yin Jalalaini, ba buƙatar sai na yi shi, ko ba haka ba ne? To me buƙatar sai na yi? Dubbai suna yi. To akwai buƙatar ya zama na in ma Jalalainin zan buɗe a samu ɗayan hudun nan. To jama'a, kuna ganin ƙaramin abu ne fannin da karrai suka su kwanin shi irin tafsirin Alƙur'ani, ka zo ka samu wani abu da za ka ƙara akan abin da waɗannan suka yi, ƙaramin magana ce? Ko ka samu wani abu da ba su yi bayaninsa ya bayyana ba, kai a mustawanka ka zo ka yi bayaninsa, ƙaramin magana ce? Ko ku ka zo da wani abu da gaba ɗaya ba su kawo shi ba, ƙaramin magana ce? Ko kuwa wanne ne na hudun? Ka ce wasu maganganu ne da aka yi masu ɗawili, masu ƙosarwa, za ka rairaye su don ka sauƙaƙa wa mutane fahimtar littafin wanda za ka yi rubutu kansa, ƙaramin magana ce? To wannan da na sani da ni ko ba na son a gaskiyar magana in yaudare ku, kuna ai tafsiri ai tafsiri, in zo in dinga abin da a ta'abirin malaman usulu ba ta lokaci muke. In dai ba ɗayan hudun nan sun ce ɓata lokaci, ya kamata kawai isu da sauran masu yi. To kun ji me yasa na yi jim zamani mai tsawo? To jim ɗin da na yi da shirin da kuka ji na yi, na nutsa ina ta bincike ne me zan ƙara wanda magabata ba su hange shi ba, ko me wanda zan sharhanta da magabata suka takure bayaninsa, ko me aka faɗaɗa da in an taƙaice zai fi fahimtuwa da zan taƙaita, ko me zan zo da shi ma sabo wanda ba gaba ɗaya ba su yi ba. Wallahi a cikin wannan nake ta bindin-bindin ina neman abin yi. Na'am, Allah yana gani a bincike na samu wani abu babba a kowane ɓangaren huɗu da abin da ba su yi ba gaba ɗaya Allah ya haska mu, wanda ya kamata a riskar da shi a yi. To amma fa aikin jami da abin da suke bayaninsa wanda ya kamata a faɗaɗa, to amma shi ma fa jani da abin da sun tsawaita wanda ya kamata a taƙaita shi, shi ma jani jama'a. Wannan yasa ni ja'altu uqaddimu rijlan akhir ukhra. Amma yanzu da lokacin yayi sai Allah ya kawo yanayi, domin kamar da malai yake faɗa akwai al-luduful khafiyyu, sai ya zo mana da luduful khafi, sai ya zo da ƙaddarori zafafa wanda in ma na shirya in ma ban shirya ba, zama na lafiya in amsa kiran jama'a in zo in ɗora kan Wannan aiki ta farfasar da aka shiga ciki ta sa duk wani uzuri ma na yarce shi. Manta akwai rubuce-rubuce da yawa wanda duk kuka nemi na yi, wasu ma magauta ne suka nemi na yi. Akwai taƙiƙul muniya, sharhin guniya, magautanmu ne suka ƙalubalanci almajiran Shehu Abdulkadir in sun isa su yi. Na ce to ba mu isa ba, amma za mu gwada. Ina mujallaji na huɗu yanzu, ban yi kuma ɗaya bisa hudun littafin ba. Kaga kun ga wannan yana aje. Su ɗin da su suka kuma yin hari kanmu suka jawo dole na rubuta muƙaddima ta ɗaya. Ta ɗaya ta buƙaci ta biyu, ta biyu tana buƙatar ta uku, kuma ina kan shirin ta ukun har yanzu da izinin Allah. Ba a gama wancan ta ukun ba sai kuma tsokano wata magana ta jawo ababil. Na yi na ɗaya cikin shafi 800 da wani abu, yanzu saura ta biyu tana jira. Kan manta akwai basussuka na rubuce-rubuce iri-iri. Wannan duk yana cin abin da ya hana ni in shiga cikin Jawful Fara. Amma kafin zuwan wannan dage-dagen daga Ubangiji subhanahu min wahidin la sharika la, subhanahu min wahidin la sharika la. Muna roƙon Allah wannan shekara yadda ta zo mana da ibtila'atu ta zama ta futuhatu gare mu. Allah muna fakewa da wannan littafi naka, kana gani kafi mu sanin abin da muke ciki, kana ganin irin musiba da azabar lakurar da azzalimai suke ɗanɗana mana. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka kawo mana ɗauki. Wannan shekara da ta zo mana da shahada ta shahidai, daga cikin shahidai ɗan uwana shaƙiƙi na wanda gaba yake da ‘'yan uwantaka a irin yadda Allah ya jauharansa, ba kawai don yana ɗan uwa ba ne wannan ƙunar ran, a saboda rashin nagartarsa da aka rasa mai da kamarsa da wuya. In ba za a ci ba a ce ba zai yiwu ba. Allah ka ji ɗan shahidi sai dai al-khawas al-masmumu al-awwalu da sauran masoyana da suka dinga na dinga binne su ɗaya bayan ɗaya. Yau wancan ya faɗi da guba, gobe wancan ya faɗi da ita, sai da na binne rai shida. Kun ga ko an shekarar babba ce. Allah ka kai rahama gare su. To wannan yasa na ga dole in samar wa da masoya makaranta da za su zo su samu sanyi a ransu. To bari mu shiga cikin tafsiri kai tsaye jama'a. Jawful Fara, aljami'ul ashtati tafasiri sukkani sara. Me yasa na sa masa Jawful Fara? Anan rana ita yau Allah ya kawo sunan daga saba misali, sai na ce to mun samu suna. To me yasa? Me yasa kalmar Jawful Fara jama'a, duk da na fassara ta jakan magori, amma fassara ta harafi da harafi shine fatar gwambaza ko jakar fatar gwambaza, jaka ta fatar gwambaza. Gwambaza ita ce ta macen ɓauna riƙaƙƙiya, fara kenan. To wannan misalin jama'a, bayan dacewar ma'anarsa da rubutun da zan yi, sai kuma misali ya kuma samun sa'a, annabi yana son misalin wannan, ma kina yawan saba misali da Jawful Fara. Wannan yasa ne wub na ɗau sunan na sa tafsir dan alfalu da albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An duba Uyunul Asar juz'i na 2 shafi na 378 za a ga ya kawo a amsila na manzan Allah. Musnadul Firdaus na Dailami ya kawo hadisi wanda yake ɗauke da lafazin Jawful Fara Daga bakin manzon Allah, juz'i na 5, shafi na 367, hadisi na 840 a 8457. Al-Imamu Suyuti ya kawo wannan misali daga bakin.